Ina ƙara maimaita wannan. Duk a Najeriya za ka samu babu inda addini yake da ƙarfi kamar ƙasa ta Hausa Fulani. Ana ganewa? Duk Najeriya, ban ce ma Afirka ba, kusan Afirka ma sun ce haka ne. Inda za ka ga an riƙe addini kyam ba kamar Bahaushe da Bafulatani, Hausa Fulani. Su bare bari suna bin mu ne, amma suna ƙoƙari. Yawa, amma riko da addini kyam, wato wasu mutane al'adar su mata narke da musulunci. Ana ganewa? Yawa, wasu mutane al'adarsu ta narke da musulunci, musamman ka ɗauki Bahaushe. Da yawa wani ma bai san meye al'adarsa ba a matsayinsa na Bahaushe, meye addininsa. Amma kuma akwai inda Bahaushe ɗin yake da rauni, yana da rauni wurin wasa da shari'ar Allah. Ya sani, amma zai watsi da shari'a ya ɗau son zuciya. Ana ganewa? Babu abin da ya sa aure ke yawan mutuwa a cikin zamantakewanmu na Hausa Fulani face rashin ɗaukar shari'a da me da kima da ba ta daraja. Yanzu waɗannan dokoki da muka biyo, idan aka bi su, to a cikin aure 1000 da yake mutuwa za a samu ya ragu da 950. Ana ganewa? Saboda duk abin da zai sa auren ya mutu an riga an tare shi. Yadda za a yi auren ya mutu ma an tare. An kawo su dokoki da wasu ka'idoji kafin ka rabu da aure, gashi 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 gashi, ba mu bi. Ana gane wannan? Wani zai ce bai sani ba. Yaushe ne rashin sani yake zama dalili? Rashin sani yana zama dalili? Rashin sani ba dalili ba ne ta kowace fiska. Wasa da shari'a, wannan yana daga cikin raunin Bahaushe, ko ka ce Hausa Fulani. Wasa da me? Da shari'a. Bugu da ƙari kuma ba wanda aure yake arha.